Ya saba wa Allah madaukakin sarki. Yanzu misali, shugaba ya ba da dama a ringa saba wa Allah, ko shi da kansa ya saba wa Allah, ba daidai ba ne. Shan giya bai kamata shugaba ya yi ba a matsayinsa na wanda shi yake jagorantar jama'a, kuma bai kamata ya bari ya ba wa mutane dama su aikata haka ba. Dukkan wani riba, abin da yake sabo ne na Allah, shugaba ya yi ƙoƙari ya kore wannan, ya tabbatar da shari'ar musulunci amin akan duk mutane, ma'ana dokokin Allah, yanda mutane su samu zaman lafiya. Yanzu misali, inda muna bin ka'idodi yanda shari'a ta shimfida, za ka ga dole za mu samu zaman lafiya. Amma idan ba mu bi ba kuma, bayan da za mu yi mu samu zaman lafiya. Yanzu idan muka ɗauka, kowa idan ya tashi, misali Niger ko Nigeria ko kuma waɗansu abin nan ƙasashe daban irin su Ghana, irin dukkan kasan duniya, idan aka tashi sai a yi kuka da wa? A ringa kuka da shugabanni. Ba sa adalci, za su yi babakere, za su yi danniya, za su yi kashin dankali. Kowa in ya tashi ya ce shugaba, kowa in ya tashi ya ce shugaba. Yanzu inda kai za a bi a kanka, yanzu kai inda za a kalli rayuwanka, kai da kanka rayuwanka ba kai mai adalci ba. Ba ka sallah cikin jama'a, ba ka ambaton Allah a yini, ba ka karatun Alkur'ani, ba ka sai da dokokin Allah a kanka ba, a iyalanka ba ka tabbatar da wannan ba, kai kuma kana neman shugaba ya tabbatarwa akan jama'a. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya nuna a cikin ingantattun hadisai, wanda bakin da baya kuskure shi yake gai. Duk lokacin da mutane suka gyaru, suka zama nagari, mutanen kirkin nagartattu, sai Allah ya kawo musu wanda ya fi su nagarta, sai ya zama musu shugaba. Amma kuma duk lokacin da mutane suka zama 'yan amore, 'yan fasadi, 'yan dauke-dauke, 'yan zalunci, to sai Allah ya kawo musu, wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'da, sai ya kawo musu wanda ya fi su zalunci. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa kada mu yi kuka da kowa. Duk abin da ya shafe mu, mu yi kuka da kanku. Kai ka gyara kanka, ni in gyara kaina, gyara gidanka, wannan ya gyara gidansa, shikenan sai mu samu mi abin nan nagarta. Amma kai ba ka yi wa kanka. Yanzu misali, inda wajen nan da waɗannan da kake su kansu cewa ba sa adalci, inda kai za a saka wajen, da ta'addanci da za ka yi, da zaluncin da za ka yi, da danniyan da za ka yi, da kashin dankalin da za ka yi, sai ka linka waɗannan da suke sama. Shi yasa yana da kyau kowa ya duba, kowa ya gyara, kowa ya inganta alaka tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Shi yasa manzo Allah ya ce, wa tunkiruna, za ku ki waɗansu halayen da suke aikatawa. Ta wannan dukkan lokacin da mutum ya yi abu nagari, a jingina mai, a yabe shi, a yadda akan abun, kar a kushe abin da ya nagari din. Kuma haka manzo Allah ya ce dukkan lokacin da mutum ya yi hali na abin nan wanda ba daidai ba, ɗayan biyu ne ko ɗayan uku ne. Amma wannan mutumin nan za ka iya hana shi da hannunka, sai ka sa hannunka ka hana shi cewa kar ya yi wannan abun, don saboda wannan taimakon sa kai. Shi yasa hadisin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko da shi ne yake zalunci ko kuma shi ake zalunta. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, idan shi ake zalunta, mun san za mu iya shiga mu tare mai fadan, mu mai kwacen abunsa da aka ƙwace, mu mayar mai. Amma shi in yake zalunci, ta yaya za mu taimaka mai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tamna'ahu min adh-dhulmi, riƙe hannunsa, hana shi zalunci, wannan shi ma taimako ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a nan duk lokacin da mutum yake abun da ba daidai ba, hana shi da hannunka. Idan ba za ka iya hana shi da hannunka ba, me ya kamata ka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yi jawabi da bakinka ka hana. Ka same shi, kai da shi, wani abu kaza da kake ba daidai ba ne, ga aya, ga hadisai, ga maganganun magabata, ba daidai ba ne. Idan ba za ka iya samun mutumin kai mai magana ba, don saboda waɗansu ababe da yanayin na yanzu, to za ka iya inda yake sallah kai bayani, ba sai ka tare da ka ambaci sunansa ba. Ka jawo hadisai wanda suke magana akan wannan laifin, yi ingantattun bayanai wanda mutum zai fahimci ba shi kake nufi ba, a gyara ne kake nufi. Cewa laifi kaza da mutane suke yi ba daidai ba ne, manzo Allah ya hana. In ka ce mutane, kowa da kowa ya shiga, ba shi kadai ba ne. Wannan shine mutum abin da ya kamata ya yi. Idan ba za ka iya hana da hannunka ba, ba ka da daman da za ka yi jawabi ya saurare ka ya ɗauka ba, to ka ki abin a cikin zuciyanka. Wannan shine martaba ta ƙarshe. Baka da wannan, yanzu in ka bi waɗannan matakin guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kuɓuta hatta wajen Allah madaukakin sarki, Allah baya kama ka da laifi. Shi yasa a nan yake cewa wa tunkiruna, za ku ki waɗansu halayensu. Bayan haka, faman kariha fakad bariha bariha. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya ki abin da suke yi, ya yi inkari, ya yi bara'a da abin da suke yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ya barranta a gaban Allah, Allah baya kama shi da laifi. Wa man ankara, kuma haka dukkan mutumin da Ya zo ya yi inkari da bakinsa. Kenan na farko inkari da hannunsa ya hana, ba zai yiwu ba, sai ya yi inkari da bakinsa. Idan ya haka, manzo Allah ya ce faqad salima, shikenan wannan mutumin kam wajen Allah madaukakin sarki ya kuɓuta, Allah baya kama ka da laifi. Kenan a nan duk lokacin da ake laifi ka ce ni ba ruwana, tunda ba ni nike yi ba, ba iyalai na suke ba, ba 'yan garinmu suke ba, ba daidai ba ne. A yi ƙoƙari a yi mi a hana laifin da ake yi. Wannan shine abin da ake buƙata. Duk lokacin da aka samu wanda suke umarni da kyakkyawa, to a dalilin wannan Allah madaukakin sarki sai ya kawar da azaba. Amma duk lokacin da ake laifi, ana sabawa Allah, ana zinace zinace, ana abin nan kasuwanci da riba, ana sata, ana zalunci, kowa in ya shiru, to azaban Allah madaukakin sarki ya kawo, kowa zai shafa, kamar yadda mu za mu ga hadisi. Amma ko da ana zalunci, ko da ana yaudara, ko